Shin kana yin wannan kuskuren ko kina yin wannan kuskuren game da kuskuren fahimtar tasawuf, sufanci? To wannan ilimin zai kare ka daga wannan kuskuren baki ɗaya. Ku biyo mu ku saurara ku ji.
Kwana 3 da ya wuce. Ka san abin da ya yi?
Na'am, godiya.
A baka san abin da Malam Hafiz ya yi ba?
Na'am baba.
Ah, ya kamata a baka labari abin. Nuruddin, ba ku ba shi labari abin da ya faru ba?
Allahu akbar.
Abin da Malam Hafiz ya yi.
Na'am. So yi godiya. Na'am, na'am shehu.
To kaga da aure da godiya.
Allah.
Ko aljanna ba a barin su. Ba a yin sallah ko azumi, ba batun zakka ko hajji, amma akwai batun aure da godiya. Wa zawwajnahum bi hurin ain wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin.
Godiya muke.
Godiya ba abin da bi. Shi yasa shehin mu Shehu Ibrahim, Allah ya kara mar yadda, yake mana addu'a, yace turaqihimu ya rabbi bi shukri, bi shukri, ba bis salati ba, ba bis siyami ba, ba bis zakati ba, ba bil hajji ba, ba bil tilawati ba, bi shukri, da godiya. Saboda babu abin da ya kai godiya.
Shi godiya aka yi.
Godiya. Shi yasa ake kiran ɗarikan Tijaniya ɗariƙatar shukri, ɗariƙatar shukri walhamdi. Ɗariƙa ce ta godiya. To idan mutum yana godiya ko da yaushe, zaka ga Allah ba zai karɓe abin da ya bashi ba. Ashukuru qaidun ni'ima, ashukuru qaidun li ni'matin mawjuda wa saidun li ni'matin mafquda.
Na'am.
Idan yanzu ba Allah ya maka baiwa ba, ya baka wasu kyaututtuka, to idan kana so wannan kyautan kar ya barka, ka ci gaba da godiya.
Na'am. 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 Godiya babanmu, godiya. Eh, godiya.
Shi godiya kaman dabaibayi ne.
Na'am. Na'am.
A san dabaibayi ba? Igiya.
Na'am.
In kana so ka ɗaure dabbanka kar ta gudu, ba dabaibayi za ka yi mata ba?
Na'am. Na'am. Haka ne.
To in kana so ka ɗaure ni'imanka da Allah ya maka kar ta gudu, to godiya za ka yi.
Na'am.
Amma godiyan ya kasu kaso uku. Shukurul lisan, shukurul arkan, shukurul janan.
Na'am. Na'am.
Akwai godiyan harshe.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Shine amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Akwai shukurul arkan, shine i'malu ala Dawuda shukura.
Na'am.
Sannan akwai shukurul janan, amma bikum min ni'matin fa min Allah. Ka gane wannan itirafi da cewa duk abin da Allah ya bani ba wayo na ba ne, godiya ne. Wai Annabi Musa ya tambayi Allah, ya rabbi kaifa ashkuruka wa shukuri laka ni'matun alayya, ni'matun ukhra alayya, wajaba shukru ala zalika, fa kaifa ashkuruka? Sai Allah ya ce, ya Musa, idza alimta zalika faqad shakartani wa raditu anka.
Allahu akbar. Godiya muke ba.
Ka gane cewa ita ma godiyar ni'ima ce.
Na'am. Na'am.
In Allah baka kuɗi, ko ya baka ilimi, ko ya baka walitta, ko ya baka 'ya'ya, ko ya baka ɗaukaka ko mulki, to shikenan sai ka gane cewa wannan ni'iman ba wayanka bane, Allah ne baka, sai ka gode.
Na'am. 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 Na'am.
To bayan ka gode, ita ma godiyan tana so ka gode.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda ba kowa Allah mai ni'ima ya gode. Kai tun da ka gode, to ka gode wa Allah da ka gode. To wurin ka gode wa Allah da ka gode ne Annabi Musa ya rikici. Ya ce, ya rabbi kaifa ashkuru wa shukuri laka ni'matun ukhra alayya, wajaba shukru ala zalika, to fa kaifa ashkuruka? Sai ce, ya Musa, iza arafta zalika faqad shakartani wa raditu anka.
Allahu akbar. Allahu
Yasa mu dinga yawan godiya. Kuma in kana jin haushin mutane, ba za ka iya gode wa Allah.
Haka ne.
Ka daina shiga maganar mutane.
Allah.
Ko a aljanna ba abin da ya kai lafiyar zuciya daɗi. Wani naman ɗawisu, wani naman talotalo, wani naman tsuntsaye, wani kifi, wani madara, wani zuma, wani kausar, wani giya, wani mata 70,000.
Na'am. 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 Na'am.
Bai kai wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin.
Allahu akbar.
Shi yasa idan mutum a duniya bai jin haushin kowa, ma'arifa ya cika zuciyar shi, ya san Allah yadda ya kamata, to ya shiga aljanna. Shine wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati.
أدخل جنات النعيم ولم أمت بيمني حبيبي ذاكم غاية النعم.
ذاكم Wanda bai sani ban ya karanta zai ce kaji kun wai wanda ya ga in ya zai shiga aljanna.
Allahu akbar.
Magana ake mai ma'ana.
Na'am.
Duk wanda ya so ni kuma ya ganni, to shikenan ƙaunata za ta sa ya aiki da abin da na faɗa. Idan ya zai aiki abin da na faɗa, ba zai gaba da musulmi ba wallahi.
Haka ne.
Duk wanda bai gaba da musulmi, bai jawo shi, ya shiga aljanna.
Allahu akbar.
To menene kuma?
Allahu akbar. Kan godiya.
Saboda haka mu yawaita zikiri. Abinda ake so kawai, in kana business ka sa hankali wurin business, in kana karatu ka sa hankali wurin karatu.
Na'am.
Ka ji ko? Duk abin da kake ka sa hankali, amma kar ka zo kana business kana neman labarin mutanen anguwa, wai ina wani, wai me wane ya ci, me wane yake yi, baka san kanka ba. Ka bar su kawai, ba ruwanka.
Allahu akbar.
Man ishtagala bima la ya'nihi yafutuhu ma ya'nihi.
Godiya muke, shehu.
Saboda haka Allah ya taimake mu. Shi sufanci duka godiya ne.
Wato sati mai zuwa ko bidiyon mu na gaba, za mu shiga cikin wani ɓangare ne da ke da rikitarwa mu warware sa. Eh, ba za ku so ku rasa wannan ba. Don haka ku danna subscribe da ƙararrawan da ke gefe saboda Allah ya sake ƙara ya ƙara haɗa mu a bidiyo na gaba. Idan da tambaya ko bayani, ku saka mana a comment section.